Domin mata, ku san wannan muhimman abubuwa domin za su amfane ku matuƙa gaya. Yana daga cikin abin da yake sawa mace ta rasa ƙima da mutunci ta kuma zama wulaƙantacciya a gidan miji, wato roƙon saurayinta tun kafin su yi aure. Mace ta riƙa tambayar saurayinta katin waya ko kuɗin ankon biki, ko ta riƙa saka shi yana yi mata siye-siye marasa ma'ana. Tun daga nan ƙimarta take ɓarewa a idonsa har da ma ƙimar iyayenta. Domin kuwa wasu iyaye suna ba da gudunmawarsu wa 'ya'yansu wajen roƙon samari. In dai kika kame daga roƙon saurayi, to babu wani saurayi da ya isa ya zo miki da maganar banza a cikin soyayya ko yi miki kallon raini. ‘Yan mata, ku yi haƙuri da iya abin da Allah ya ba ku. Lallai saurayi ba zai iya magance miki matsalolinki ba. Allah ne ya ba wa wannan saurayin abin da kike roƙonsa, ke ma ki nema a gurin Allah domin dukkanku bayinsa ne. Samari, ku ji tsoron Allah, ku riƙa kyautata wa ‘yan mata a yayin da kuke soyayya da su. Ku riƙa yi musu kyaututtuka domin ita kyauta tana ƙara danƙon ƙauna. Sannan duk wanda ya lalata ‘yar wani ko ƙanwar wani ko yayar wani da kuɗi mai yawa, to kai ma za a yi wa ƙanwarka ko yayarka ko ‘yar cikinka a kyauta. Wannan haka abin yake. Ya Allah ya kawo mana ɗauki maza da mata, samari da zawarawa, ya kawo ƙarshen zaman gida lafiya cikin aminci, ya ba wa kowa masoyinsa na gaskiya mai addini, ya raba mu da bashi da ƙunci da damuwa duniya da lahira. Allah ya gafarta mana laifukanmu, kuskure da ganganci, ya tsare gaba, amin.